Mu alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo a yanzu dai muna tare da wannan yaro wanda kuka gan mu a da shi, wanda ake kira da shi Yar Mage. To amma kafin dai in ce komai, da farko yi wa masu saurare bayanin sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ni a gaskiya sunana na gaskiya Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim ne sunana na gaskiya.
Ina aka haife ka?
A Katsina, Katsina State, cikin gari aka haife ɗan tunan yan da ne ni unguwanmu. Ana ne aka haife ni.
To Ibrahim, me ya baka sha'awa ka shiga dambe?
To gaskiya ne daga nan da yake mu kusa muke da gidan dambe. Ina jin kalar kalangu gidan dambe. Da kuma ina zuwa tare da 'yan dambe, ina ganin 'yan dambe. Na ji dambe ta burge ni. Ina zuwa wajen 'yan dambe, wajen 'yan dambe. A wata rana ta tunas ɗin shagon mada kan in fara dambe. Muna buga suluka da shi. Kawai yaron nan ya taba ya sa ƙwallo da hannu ne kawai ya ce bai ƙarya nake yi. Kawai yaron nan kawai ya naushe ni.
Shi wa kenan?
Tetanus ɗin shagon mada. To da ya naushe ni kawai na nan za mu yi faɗa da shi, ya aka hana ni. Aka ce in ƙyale shi.
Na'am.
Mutane dai an ba shi rashin gaskiya. To sai na ƙyale shi jam kaɗan, an ɗan baya kwana biyu sosai. Na nan ana nan ina zuwa kallon dambe kuma ina zuwa nan wajen 'yan dambe. To a kuma wani ɗan dambe ana ce mai Shagon Ɗan Hausa. Shi ma an san man waya da takalma kan in fara dambe. Ya an san man ya cinye man. To ana nan ana nan kawai ni ma dai rana guda sai wani yaro muna faɗa da shi cikin unguwa. Sai na gan shi ya tuɓe gidan dambe. A to ni ma kawai na ce to bari in tuɓe. Sai na tuɓe, ya tuɓe kudu, sai ni na tuɓe arewa. To da muka yi dambe da shi, dama ko supporter ni gaskiya ba kude ne. To mun yi dambe da shi ba kisa. Muka ƙara yin dambe da wani na buge shi, Dogon Bawon Sama'ila.
A ran da ka fara dambe kenan?
A ran da na fara dambe ma dambe na shidda gaskiya.
Dambe shida kai a ran da ka fara?
Wallahi Allah dambe na shidda. Da mutum shidda ya haka da na yi dambe. Saboda dama tun da wuri ana na hito. Na yi dambe da shi, na yi dambe da Dogon Bawon Sama'ila, na yi dambe da wani yaro yayan ɗan ƙaramin Kudawa. Ga dai sunan su aka su shidda sai da na yi dambe.
Ku duk kana ɓangaren Jamus ɗin kai dambe da su?
Gaskiya ina da ɓangaren Jamus na yi dambe da su. To muna yara gani a Jamus, gani ga Kaddara Autan Ɗan Banza, wani yaro ɗan Yalan Dijango, wani yaro ɗan Bagon Bagon 'yan sanda, wani aljanin Autan Mamman, ɗan daba Autan Mamman, duk muna tare da sunan mu duka arewatawa. Sai ya zamanto to yaran da ke kudawa ba su da wani yawa kuma ba su ba mu dambe. To sai rana ɗaya ya na ce mai a to ɗan bago, tun da ka gani ni da kai ba mu samu dambe ba, mu yi came. To mun ɗaure muka rugo muka haɗe.
Sai yi dambe da kai da shi saboda kun yawo kun yawo ba ku samu dambe, ka ce ku haɗu ku yi dambe kai da shi?
Eh, sai na ce ma haɗu mu yi dambe ni da shi. To mun yi rugo-rugo na ɗaya, sai masa Aminu Ɗan Auta sai ya tsaida mu. Sai ya ce man ai, sai ya ce mamu ai ba za mu yi came ba, sai dai ɗaya ya koma kudu. To ni dama a gaskiya ni supporter ne kawai, ina zaune ne a arewa. To kuma ina lokacin gaskiya kawai sha'awar dambe nake yi. Saboda gidanmu bayan da ba a yi da ni ba dai har dai mama ma sun samu Allah da mai gidan dambe dai, damben dai an kai wani gida, an je an kamo ni, an kai ni wajen 'yan sanda. An kai ni an kulle ni. Kuma bayan nan wani shekara na zo lokacin kawai ni damben ce kawai nake so. Ba irin kamun da ba a yi min ba, a taya a kulle ni gidanmu. A bubbuge ni amma sai na dawo. Sai mai gidan dambe ya ce wa mamanmu to ta yi haƙuri, in nan ne hanyar neman abinci na bayan da za a yi. To kawai ni kuma ne na koma kudin nan.
To tun da ka koma kudu, na ga yanzu misali da ka koma kudu ka to a Yar Magen ka, wai ya aka yi maka sami Yar Mage?
Gaskiya wannan 'yan magen ba wai a dambe na same ba. Sunan banza ne na cikin unguwa. Da yake muna suya abokanmu, kowa na da sunan banza, na da sunan banza. To ni gaskiya da yake ban jin magana. Ina da rashin ji ne sosai.
Kamar yadda mage take yi.
Yauwa, muna yara. Yanzu haka cikin Lungun mu ma kawai ko da yaushe kaga ana ta kawo mu maman mu ƙarata duk inda na yi idan an kawo ƙarata. Haka nan kawai dai rigima ce kawai, ina da rigima ne sosai.
Kai dai duk inda rigima take sai ka jawo ta.
Gaskiya ko da yaushe ana kawo ƙarata, sai aka samu wannan sunan 'Yan Mage.
'Yan Mage. To yanzu misali gashi ka shigo dambe, kuma a yau da ka zo jihar Kano, gashi alhamdulillah kudawa na ji inda suke shirin shirya ma wani gagarumin biki akan wannan suna da aka canja maka ka koma Garkuwar Ebola. Ya kaji a ranka da aka canja ma wannan suna?
To a gaskiya ni ma na ji daɗi tunda masoyana ne, su ne suka samun wannan sunan, kuma za su taimake ni. Shi ya sanya to ni na ba da zaɓi, na ce to tunda an ce haka, ni Shagon Bagon Sama'ila ne a dambe, ni Shagon Bagon Sama'ila ne a gobe, amma an sa aka mai gida ya ce man yanzu ya kamata a canza man wannan sunan 'Yan Mage. To kuma abin da ya sanya aka maida man wannan sunan Bagon Garkuwar Ebola, shi Bagon Sama'ila ni shagon shi ne, amma kuma duniya bata san da yake ko ina wajen festival ma an je da 'Yan Mage aka san ni, ko ina da 'Yan Mage.
Saboda wancan sunan dama bai tasiri ba, shi yasa ma kawai yanzu Garkuwar Ebolan da aka yi maka ka ji daɗi a ranka da kuma wannan karɓa da aka yi maka.
Eh gaskiya, saboda ko gari na je in makaɗa suka tambayan ya sunana, ko na ce masu ni Shagon Bagon Sama'ila ne, amma kuma in rasa ya aka juya ma aka yi man waƙa 'Yan Mage. To ina dai ta haƙuri.
To yanzu duba da cewa gashi ka koma Garkuwar Ebola, kuma ka san Ebola jarumi ne, ka san yaƙin da Ebola ya kai, yanzu kana Garkuwar Ebola, kana sa ran zaka iya yin yaƙin da Ebola ya?
To ai ka san komi na Allah ne.
Haka ne.
Kuma ni ban da wani cika baki, sai dai kawai Allah in ce Allah ya taimaka mamu. Ina tunanin ko ban yi shi ba zan yi makamancin shi, ko ba haka ba ne?
To yanzu 'Yar Mage, waye zaka taka damba da shi ka ji kana jin tsoro a gaban ka misali?
Gaskiya ni ba wani wanda zan taka damba da shi in ji ina jin tsoro, saboda komi met met ne, kuma a hankali a hankali ko ina nake so, ko cikin zuciyata ina shawarar zan yi damba da wannan, to ba ina yi to na yi gaya ma wani ba, za ta haɗa. Kuma ni yanzu gaskiya abokan dambe na wanda muke damba da su, ni ban jin tsoron kowa.
To yanzu an ce kana jin tsoron Ramadan, ya abin yake?
To ni ban ce ina jin tsoron Ramadan ba, amma kuma ni Ramadan tsakanin na ga Allah ba mu taɓa damba da shi ba. Kuma damban ni Ramadan ba wai abokin dambe na ba ne, amma kuma tunda ka gani komi a sannu a sannu, duk inda kake son zuwa in ka bi a hankali a hankali, Allah zai kai ka ko ina kake so ka je.
To yanzu ran nan 'Yar Mage an ga ka kama dambe da Bahagon Alkansila, wanda kun yi kare jini biri jini da shi, wanda aka yi ta mamakin wannan dambe da kuka yi da shi. Wannan Bahagon Alkansila an gama ya bige Ramadan a nan gidan misali, har yanzu Ramadan bai rama kisan da ya masa ba, ana ta tunanin ba za ma ka iya damba da shi ba, kuma aka ga kayi damba ka tsaya ma ana amarya da kai. Ko da ma kana tsayawa a yi wani amarya da kai, ko kuma a ranar nan ne kawai ra'ayinka ya ce ka tsaya a yi amarya da kai?
So a tsakani ga Allah akwai wani zuwa da ne nan gidan lokacin da na buge Bagon Jansina. To na yi wata rashin lahiya, sai na je Katsina. To kuma da na yi Katsina sai na tada su Bagon Alkansila. To ban ma lahiya lokacin, amma da yake ranar na ɗan ji kamar ina ɗan jin ƙarfi ƙarfi jikina, sai muka ɗan taka damba da shi. To damban an ɗan wara ta turmi ɗaya ne, ba ida ba ya aka tsaida, aka ce to da Allah wannan damban a barta tunda ba ni da lahiya, in na warke an yi damban. To ba mu ƙara haɗuwa da shi ba sai nan garin tsakani ga Allah. Sai kuma Allah ya sanya ta gasar nan ta haɗe. To ni na ma gaskiya ba ni tsoron shi.
Kun taɓa nan da shi kenan?
Eh, mun taka, mun yi turmi ɗaya aka raba mu lokacin dan ba mu ma da lahiya. So zama abin da ya sanya ni na yi niyyar tun kan in gan shi, na ji labarin ya buge mai gida na Bagon Sama'ila a Gawan Bature. To dama na ma yi niyyar zuwa Gawon, sai rashin lahiyar nan ta cimma, sai kuma muka haɗu da shi. To ko daga Katsina na ce da zan yi damba da shi na kama shi, Niyya ko zai buge ni sai na yi damba da shi, saboda ya yi damba da mai gidana ya samu nasara shi. Shi ya sanya na ce to ni dama sai na yi damba da shi. Dan ko yau da ni na so yau ko yau mu damba da shi, na so mu damba da shi. Shi ne yake ɗaura hannun shi.
To yanzu misali 'Yar Mage, duba da cewa gashi an maka canjin ka zama garkuwar Ebola, kuma mutane da yawa muga suna murna a gida, ga su kansu Kudawa sun shirya ma gagarumin biki nan gaba, sun ce za a yi maka na karramawa na bikin wannan suna da aka yi maka, ya a ranka ka ji wannan daɗi da wannan abu da aka yi maka?
Eh, gaskiya na ji daɗi, kuma ina yi ma masoya na godiya da masu gidaje na, saboda wannan sunan ban san mana wasu ba da suka sanya suka yi ma wannan sunan. To ni ma na ji daɗi, kuma ina so Allah ya taimake ni kuma su taimake ni, saboda wannan sana'ar da muke yi sana'ar ƙarhi ce, kuma komi lokaci ne. To sana'ar ƙarhi ce, dole sai da ƙarhin ka.
Sai ana ci ana ƙoshi.
Yauwa. Eh, gaskiya, saboda in wata rana kai ne, wata rana ba kai ne ba, kuma ba ko da yaushe za ka ce kana yin wannan sana'ar ba. Ita sana'ar nan kyanta in kana yin ta ga wanda Allah ya jarabta da yin ta, mutum in yayi ta yayi ta tun da ƙarhin shi ya samu ya batta. To ni hakan ma da aka yi man na ji daɗi, tun da za a taimake ni zan samu, in an taimake ni kuma zan samu in san ni ma ya zan yi in gina rayuwata. Saboda wata rana in ni ne, wata rana ba ni ba ne ba.
Gaskiya ne. To 'Yar Mage, a ƙarshe me zaka ce wa mutanen duniya gabaki ɗaya, musamman Kudawa da suke gurare da yawa kuma suna ganin ɗan ƙoƙarin da kake yi?
To ni a gaskiya ba abin da zan ce sai na gode, kuma ina roƙo a taya ni da addu'a.
To shikenan.
Wanda zan ce kenan.
To 'Yar Mage kenan kuka ji mu da shi a wannan.